الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun littafin zuhudu na Imamu Ali bin al-Husaini, insha Allah za mu tashi a harfu za. Malam yake cewa idha al-insanu khana an-nafsa minhu sayabki yawma yat'abu kashudadhi, wa man yaku da'iyan bid-dini jahlan fama rajin yarjuhu fama yarjuhu rajul lil hifazi, wala wara'un ladayhi wala wafa'un, wala yughnihi aqwalul wi'azi, wala aqalun ladayhi wala shafa'un, wala isgha'a nahwa al-itti'azi, wama zuhudi at-taqi bi halqi ra'sin wala bi ta'azubin aw bid-du'azi wala بتشعث الأبدان جهرا، وليس بلبس أثواب الغلاظ، ولكن بالهوى قولا وفعلا، وترك السحت من كل اللماض، وإمساك بسنة خير خلق، وإدمام التخشع في اللحاظ، وإعمال الذي ينجي ويمني ويورث راحة يوم الجحاظ، ولا بتبيد الأثواب لكن بوسع والفرار عن الشواظ. Malam ya ce idhal insanu khana nafsa minhu, kenan mutum ya kasance yana ha'intar kansa da karan kansa, ma'ana yana ha'intar kanshi da kanshi, yana ha'intar ran da ke tare da shi. Sayabki, zai yi kuka, yauma yat'abu, ranar da zai gaji, kashuzazi, kamar dai icen da ake ɗora ma dabbobi kaya da shi. Dabba idan za a ɗora mata kaya ana ɗan shishshirya wasu itatuwa, imma jaki ko raƙumi akan shirya itatuwa, to su ne wannan icen shi ake ce ma ashuzaz. To mutum zai wahala ran ƙiyama kamar wannan icen. Wa may yaku da'iyan biddini jahlan, duk wanda ya kasance yana kira zuwa ga addini da jahilci, fama yarjuhu rajul lil hifazi, ai masu kiyayewa, ma'ana mutanen kirki, ba za su yi mai fatan tsira ba. Ba wani mai kiyayewa da zai yi mai fatan tsira. Fama yarjuhu rajul lil hifazi wala wara'un ladaihi, bayi da taka tsantsai, wala wafa'un, kuma bayi da cika alkawari, wala yughnihi aqwalul wi'azi, kuma maganganun masu wa'azi ba su amfana shi, wala aqalul ladaihi, kuma bayi da hankali, wala shifa'un, kuma bayi da waraka, cutar da ta same shi ta hauka ɗin bayi da waraka, wala isgha'u nahwal itti'azi, kuma baya karkatowa ta inda ake yin wa'azi. Mala ya ce wa ma zuhudi taqi bi halqi ra'sin, zuhudun mai tsoron Allah, alaman mai zuhudu mai tsoron Allah ba fa wai a aske kai kwalkwal ba ne, kai aski ƙwaryan molo, kai baka damu da duniya ba, ba shi ake kira da zuhudu ba. Wala bi ta'azubin, ba kuma da zama da goranci ba kai aure ba, au biddi'azi, ko kuma da zama da auren ma, ba yin aure ko rashin yin aure ke nuna zuhudin mutum ba. Wala bi ta'ashuthil abdani jahran, ba da yin kace-kace da jiki da yin ƙura, ash'atha aghbara madfu'un bil abwab, mai gizo mai ƙura ko, to ba da yin gizo ɗin nan da ƙura a fili a bayyane shine yin zuhudu ba. Walaysa bi lubsi aswabil ghilazi, ba kuma da sanya kaya masu kauri ko yadi mai arha, ba shi ake nufi da zuhudu ba. Wato wannan babin na wannan yana so ya fito ma da asalin ma'anar zuhudu, wanda in duk zuhudu ne kake magana ba ka yi kamar mai wanda ya wannan magana ba da taka tsantsan tun a wancan zamanin, to ba shi ne ake magana da zuhudu ba, ba sanya kaya kaurara ba, walakin bilhuda, kawai ana yin zuhudu ne ta bin hanyar shiriya. Idan ka shiryu to wannan yana nuna kai mai zuhudu ne. Ƙaulan, a magana ka aji shiriya, wa fi'ilan, a aikinka a ga shiriya, wa tarki suhti, da ƙyamar haram, da ƙyamar rashawa, da ƙyamar duk wani abu da zai zama ya je bakinka wanda ba halas ba, fi kullin limazi, ga duk wani kalaci da za ka yi, ga duk abin da za ka sa a bakinka ya zama cewa ka yi taka tsantsan da shi, halas kake sawa, ka shiryu, A magana da aiki, wannan shi ake ce ma zuhudu. Wa imsakin bi sunnati khairi khalqin, da riƙe riƙo da sunnar mafi alkhairin halittu. Kaga wanda yake bidi'a, ya buɗi-buɗi da rigar shi, ya naɗa rawani, ya shaƙe wuyan shi da carbi, da ba shi ba ke nuna shi mai zuhudu ba ne, wannan ba shi ba ne. Ana gane mai zuhudu ne da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idmani takhashshu'i fil lihazi, da dawwamar da wa idmani takhashshu'i fil lihazi, da dawwamar da jin tsoron Allah fil lihazi, ga dukkan abin da idanka zai gani ko zai lahazto ko zuciyarka ta kirdado. Mulahaza ko al-lihazi, mulahaza, duk abin da zaka yi kirdado ko idanka ya ganin ma, ya zama ka sa tsoron Allah a ciki, shi ake ce ma zuhudu. Wa imalin ladhi yunji wa yumni, da yin aikin abin da zai tseratar da kai kuma ya ƙarar da kai matsayi a gurin Allah, ko ya ƙarar da ayyukanka a ma'auni. Wa yurithu rahatan yawmal jihazi, kuma sannan ya gadan ma da farin ciki ranar da zaka koma zuwa ga Allah. Wala bitabayyudil athwabi, kai zuhudu fa ba sanya kaya farare ba ne, kullum ka saka jallabiya fara wadda kawai ana ganin kai mai tsoron Allah ne, ba shi ba ne wannan, ba da kaya ake gane tsoron Allah ba. Attaqwa ha huna, attaqwa tana zuciya, da zuciya ake gane tsoron Allah, da aikin da zuciya ke yi. Lakin mala ya ce bi wus'in, ana gane zuhudi ne da yalwatawa, wal firari, da kuma gujewa, minas shiwazi, daga harshen wuta. Ashiwaz yursalu alaihima shiwazun min nari wa nuhasun fala tantasiran. Shiwaz shine harshen wuta. Guduwa da yin taka tsantsan da tsere cewa abin da zai kai ya jama shiga wuta, wannan shi ake ce ma zuhudu. Don haka wannan harafin na za'un ya yi ta'arifin mene ake so a karantar da kai a ciki. Duk wa'azuzzukan da kake ji a baya ba suna nufin ka aske kanka kwalkwal ba ne ka zauna wai kai ne mai zuhudu, ko ka ƙi yin aure kai ne mai zuhudu, ko kuma ka zauna ash'as aghbara kai ne mai zuhudu. A'a, ya faɗi ma'anar zuhudu shine na farko shiriya, ka bi shiriya. Na biyu, ka yi taka tsantsan da abin da za ka jefa a baki, taka tsantsan abin da za ka gani, taka tsantsan abin da zuciyarka za ta kirdado, sannan kuma ya zama cewa kana bin sunna ne. Mun gane ku? Ɗan bidi'a bai zama mai zuhudu. Ahlus sunna shine mai zuhudu, dan shi ke da taka tsantsan ɗin kaza aka ce a yi, kaza ba a ce a yi ba. In aka ce a yi kaza shine zan yi, in an ba a ce ba, ba zan yi ba. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.